To abu na biyu shine ɗulus suƙun, wato rashin lafiya mai tsanani, mai daɗewa. Rashin lafiya idan gajere ne yana da sauƙi, wannan bai wuce al'ada ba ko kowa ana iya jarrabansa da wannan. To amma in rashin lafiya ya yi tsawo, shekara 1, shekara 2, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to wannan babbar masifa ce, babbar masifa ne. To amma fa ko da zazzaɓi ne ko ciwon kai ne ya same ka, Ubangiji ta'ala sai ya baka lada, ya kankare maka zunubai akan wannan. Kamar yadda ya zo a hadisin manzo sama, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala azan wala hammin wala ghammin wala adhan hatta shawkatu yashakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Ba abin da zai samu musulmi na wani wahala ko na wani rashin lafiya ko na wani bakin ciki ko bacin rai ko cutarwa, kai har kaya in ta soke shi, face Allah ya kankare masa zunubansa da sababin wannan. Amma da sharaɗin ka yi haƙuri, ka nemi ladan wannan masifan a wajen Allah, kamar yadda ya zo a sauran hadisin. To kaga a sai komin kankantan jarabawa akwai lada a cikinsa, ballantana idan babba ne. Shi yasa hadisin mu na ɗazun, inna izamal bala'i ma izamil jaza. Idan bala'in yayi yawa, to kuma ladan kuma tafi yawa. Gwargwado yadda za a jarrabe ka, gwargwado yadda za a baka wato ainihin lada.